Jama'a, kun san waye wannan? Wannan dai shi ake kira da Ahmad Al-Shara. Wannan kuma shi ne shugaban ƙasar Siriya a yanzu. Sannan kuma na ga wani posting ne da yake magana wanda Datta Asalafi ya yi, yake magana akan cewa Ahmad Al-Shara fa ya zama karen farautar Yahudawa. Wanda kuma daga yanayin bayanin shi sai na fahimci cewa bai san siyasan duniya ba. Ya yi magana akan cewa Ahmad Al-Shara yana haɗa kai da Amerika wajen ƙulla yarjejeniyar tsaro ko kuma haɗa kai da ƙasar Isra'ila wajen ƙulla yarjejeniyar tsaro. Amma kafin na yi magana akan me yasa na ce shi Datta Salafi bai san siyasar duniya ba, bari na yi magana akan Ahmad Al-Shara kaɗan. A shekara ta 2021, Ahmad Al-Shara ya ƙwace mulkin ƙasar Siriya, sannan kuma ya ƙwace ta ne a gun shugaban ƙasar Siriya da ake ce mai Al-Assad, wanda kuma shugaba ne ɗan Shi'a, sannan kuma yana goyon bayan ƙasar Iraki, Iran, yana goyon bayan ƙasar Iran, sannan kuma yana taimaka ma Iran, sannan yana barin mayaƙan Hezbollah suna aiki a ƙasar shi ta Siriya. Yayin da Ahmad Al-Shara suka yi yaƙi da shi na tsawon lokaci, a 2021 ya ƙwace mulki daga wajen shugaban ƙasar Siriya, wato Al-Assad, wanda kuma shugaban ƙasar Siriyan daga baya ya gudu ya bar ƙasar, wanda ake tunanin cewa ya tafi ƙasar Rasha ne a wannan lokacin. A lokacin da Ahmad Al-Shara ya ƙwace mulki, abin da ya fara yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya fara faɗi shine cewa daga nan wajen, tunda sun ƙwace mulkin Siriya, za su tafi har Gaza nan gaba domin su ƙwace Gaza daga hannun Isra'ila. Sai dai fa tun da Ahmad Al-Shara ya hau mulki bai jagoranci wani babban yaƙi ba, duk da cewa a baya ya yi wani yaƙi mai yawa da wasu mayaƙan Kurɗawa, wanda kuma daga baya aka samu cikakken cimma yarjejeniyar zaman lafiya da su, sannan da yawa daga cikin ɓangarorin mayaƙan masu yaƙi da makami a ƙasar shi suka yadda da za su ajiye makami, za su goya wa gwamnatin shi baya. Bari na dawo kan magana akan maganar siyasan duniya da kuma addini da kuma yaƙe-yaƙen Iran da Amerika da kuma alaƙar shi da ƙasar Isra'ila. Ahmad Al-Shara dai mayaƙi ne da ya yi yaƙi da gwamnati, sannan kuma ya ƙwaci mulki. Sannan kuma a gefe guda, yaƙi da gwamnatin nan da ya yi yaƙi ne da gwamnatin 'yan Shi'a. Gwamnatin 'yan Shi'an nan da ya yaƙa suna samun goyon bayan Iran. Kar ku manta, su wanda ya yi posting ɗin wannan abin, Datta Salafi, yana goyon bayan Iran a yaƙin da take yi da Isra'ila da kuma Amerika. Sannan kuma shi wannan Ahmad Al-Shara ɗin ya yaƙi gwamnatin da take goyon bayan Iran ne ya sauke ta a mulki. Sannan a lokacin da ya sauke mulkin gwamnatin nan a mulki, shi Datta Salafi ya yi magana, ya yi yabo na cewa na jajircewan shi da kuma sauke wannan mutumin da aka yi. Sannan manya-manyan ahalus sunna, musamman su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, sun yi murna da wannan ci gaba da aka samu saboda shi ahalus sunna ne. Mu koma abin da ya sa yake yarjejeniyar tsagaita wuta ko kuma ƙin yaƙi da ƙasar Isra'ila. Na farko shine yana da boda suke da ƙasar Isra'ila. Yanzu haka maganar da ake yi, akwai yanki mai girma da ƙasar Isra'ila ta ƙwace daga wajensa, daga ƙasarsa. Sannan kuma yanzu haka wannan yankin ƙasar Isra'ila ta mai da shi wajen buɗe ido. Bayan ta mai da shi wajen buɗe ido, a kwanan nan da bai wuce wata, bai kai ma wata ɗaya ba, a gaban shi Donald Trump ya bayyana cewa wannan wajen ya koma yanki, ya zama yanki daga yankin Isra'ila. Abin da ya sa baya son yin yaƙi, Siriya ta daɗe, ta yi shekaru da dama tana fama da yaƙi, sannan kuma yaƙin da take fama da shi, ta yi yaƙi na cikin gida, tattalin arzikinta ya lalace, sannan kuma tana fama da rikici na mamaya na Isra'ila. Ko da wasa ƙasar Siriya ba ta kai Isra'ila ƙarfi ba. Hasali ma ƙasar Siriya a Afirka ma idan da za a sa ta a ƙarfin soji sai ta wuce fiye da na 10 ko 15, sabida menene? Ba ta da ƙarfin soji ƙasar Siriya. Haka ya hana cewa shi a matsayin shi na mai mulki, a matsayin shi na shugaba, abin da yake so fiye da komai shine stability, ba yaƙi ba. A lokacin da ƙasar shi ta samu ƙarfi, a lokacin da ƙasar shi ta sami iko, ta tara makamai, akwai yiwuwan cewa zai fara kuma rikici da ƙasashen da suke boda da shi. Sannan kuma abu na gaba a rikicin duniya, yaƙin duniya, shine babu rikicin addini. Babu rikicin addini. Idan ka ji rikicin addini a yaƙi a duniya, shine rikicin Ahlus Sunna da kuma Shi'a. Amma babu rikicin Kiristoci da Musulmai a rikicin duniya. Babu rikicin Kiristoci da 'yan Shi'a a siyasar duniya. Sannan babu rikicin Musulmai da Yahudawa a siyasar duniya. Haka zalika babu rikicin Musulmai da Kiristoci a yaƙin duniya, babu wannan rikicin a yanzu haka. Idan kuka ɗauki yaƙin da Iran take yi da ƙasar Yahudawa, wasu za su yi tunanin suna, musamman a nan Najeriya da sauran wasu dai 'yan midiya, suna alaƙanta rikicin da rikicin addini, ko da wasa ba rikicin addini ba ne. A gefen ƙasar Isra'ila, ita Isra'ila tana yaƙi ne ba wai don cewa ƙasar Iran ƙasar musulmai ba ne, ba don haka ba ne. Tana yaƙi ne domin ta cimma cikakken iko da Gabas ta Tsakiya, ya zamanto gaba ɗaya Gabas ta Tsakiya sun koma ƙasanta. Mu koma wani waje guda ɗaya, a shekarun baya ko kuma a yaƙe-yaƙen da aka yi a ɗan shekaru da watannin bayan nan, ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar da manya-manyan kamfen a ƙasar Lebanon. Kun san cewa kusan rabin mutanen ƙasar Lebanon, kusan rabinsu mutanen nan Kiristoci ne? Kusan 40% na mutanen ƙasar Lebanon Kiristoci ne. Sannan kuma Kiristocin nan ba sa yaƙi da ƙasar Isra'ila. A cikin sauran da suka rage Musulmai, su ma an yi kusan rabi da rabi ne, rabinsu Ahlus Sunna, rabinsu kuma 'yan Shi'a. Gefen Ahlus Sunna ɗin nan ba sa shiri da ƙasar Isra'ila, amma dai ba sa yaƙi da ita. Gefen Ahlus Sunnan sun fi mai da hankali akan gwamnati ta riƙe iko da ƙasar, a yayin da gefen 'yan Shi'a su ma ba sa shiri da ƙasar Isra'ila, amma kuma suna yaƙi da ita, sabida sun je sun mamaye bodan da yake da boda da Isra'ila. Sannan kuma Iran ce ta ba su makami, saboda a da mayaƙan Hezbollah da kuka sani da babu su, sannan ba makami a hannunsu. Sanadiyar Iran suka ɗauki makami kuma ta ba su makami suke yaƙi da Hezbollah, suke yaƙi da ƙasar Isra'ila. Hakan ya sa ita a gefe nata na ƙasar Lebanon, gefen da ya shafi Kiristoci da gefen kuma da ya shafi Ahlus Sunna. Kiristoci, Kirista shine president na ƙasar Lebanon, Ahlus Sunna kuma shine wanda yake matsayin kamar prime minister na ƙasar Lebanon, yayin da kuma ɗan Shi'a shine shugaban majalisa a ƙasar Lebanon. Kun ga an raba ne kar a yi menene, saboda kar rikici, kowa yana da part ɗin da yake jagoranta, kar rikici ya taso. Amma duk da haka fa ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar da manya-manyan hare-hare a ƙasar Lebanon, kuma ta kashe Ahlus Sunna, ta kashe 'yan Shi'a, ta kashe Kiristoci, wanda kuma kun san cewa Kiristoci sun fi kowa goyon bayan Yahudawa fiye da kowa, amma still ta rushe, ta kashe Kiristoci da wasu abubuwa makamantan haka. Haka zalika a Gaza, ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar da hare-hare, sannan ta rushe coci-coci, sannan manya-manyan Kiristoci da malamansu ma sun mutu. Sannan a ƙasar Isra'ila in kai Kirista ne in ka je, akwai tsangwami da ake samu daga wajen Yahudawa. Hasali ma officially a dokan Yahudawa, a dokar ƙasar Isra'ila, akwai abubuwan da aka haramta ma Kiristoci yi ko kuma bayyanawa a fili, wanda a matsayinsu na masu kamar hakkin yin addininsu an hana. A gefe guda kuma ƙasar Rasha tana taimaka ma ƙasar Iran. Iran ƙasa ce ta Musulmai 'yan Shi'a, amma kuma Iran tana yaƙi ne da ƙasar Amerika, ƙasar Kiristoci. Kun ga ƙasar Rasha ƙasar Kiristoci ne, ƙasar Amerika ƙasar Kiristoci ne. Ƙasar Kiristoci tana taimaka ma ƙasar Musulmai yaƙi da ƙasar Kiristoci. Ka fahimci me nake so in ce? Abun ba wai yana magana akan addini ba ne, yana magana ne akan power. Yanzu mu dawo nan Afirka, za ka samu yawanci ƙasashen nan kamar ƙasar Nijar, Mali da kuma Najeriya, duk wajen da za ka samu ana da alaƙa da jihadi, za ka samu Musulmai ne masu kashe Musulmai. Hakan me yake nufi? In dai jihadi za ka yi, me yasa ba ka yaƙi wanda ba Musulmai ba su dawo Musulunci, in dai jihadin za ka yi? Kun ga wannan yana nuna da cewa an ɗauki nauyi ne domin a tarwatsa ko kuma a achieving wani abu. An ɗauki nauyi ne domin a achieving wani abu. Me yasa Musulmi zai ɗauki makami domin ya yaƙi Musulmi? Dole akwai wanda ya sa shi. Me yasa bai ɗauki makami domin ya yaƙi wanda ba Musulmi ba? Kun ga dole akwai wanda ya sa shi. Wannan wanda ya sa shi kuma yana da alaƙa da siyasar duniya da kuma neman kasuwa. Gun da za mu siyar da makamanmu, guɗan da za mu controlling ko da ta kwana mu sa su su hana zaman lafiya a waje kaza. Kun san cewa ƙasashen nan da muke da su duka ƙasashen Larabawa, Saudi Arabia, ƙasar United Arab Emirates, Qatar da kuma sauran ƙasashen Larabawa, har da ma ƙasar Turkey da ba ƙasar Larabawa ba.
Amma ƙasar Musulmai dukansu ana musu zargin cewa suna da alaƙa da wata ƙungiya ta makami ko ƙungiyar ta'addanci, sannan suna taimaka musu ko su yi yaƙi da wata gwamnati ko kuma su taimaka ma gwamnati wajen yaƙan wasu mutanen da 'yan uwansu ne Musulmai, sannan kuma aƙidarsu ɗaya. Sabida menene? Sabida siyasar duniya. Wani zai ce a'a, ai ita dama ƙasar Saudi Arabia Yahudawa sun riga sun cin mata. Mu je a ƙasar Saudi Arabia Yahudawa sun cin mata. Kun san cewa ƙasar Qatar babu wata ƙasar Larabawa da take nuna goyon baya ga Hamas kamar ƙasar Qatar, banda ƙasar Isra'il, banda ƙasar Iran, ko kuma Iran ba Larabawa ba ne. Iran Fashiyawa ne, ƙasan Fashi, su yankin Fashiya ne. Don haka amma Iran ɗin nan kuma still ana ita kanta Qatar ɗin nan kuma still ana zarginta da alaƙa da wasu ƙungiyoyi daban. Wanda kuma haka yake nuna da cewa bai da alaƙa da addini rikicin nan da ake yi, alaƙa ne na waye zai samu ƙarfi da Gabas ta Tsakiya. Mutane, ku daina zagin kamar abin da ya shafi siyasar duniya, ku daina haɗa ta da kamar addinanci ko kuma wani abu, musamman idan wata ƙasa ta yanke hukunci akan wani alaƙanta da wata ƙasa, kar ku alaƙanta wannan abun da rikicin addini. Yanzu mu koma ƙasar Amerika. Ƙasar Amerika ba ta da abokiya banda Isra'ila, ba ta da wata abokiya da ta wuce Saudi Arabia a ƙasar Larabawa. Wanda kuma ita kuma Saudi Arabia ba ta da abokin gaban da ya kai ƙasar Isra'ila. Daga ƙasar Isra'ila shine sai Iran. Har yau Saudi Arabia ba ta sani wata ƙasa kamar yadda ta tsani Isra'ila ba, sannan har yau ba ta yarda da cewa Isra'ila ƙasa ba ce. Duk da abotan da take yi da ƙasar Amerika, amma kuma ba ta shiri da ƙasar Saudi, da ƙasar Iran, ba ta shiri da ƙasar Isra'ila. Saudi Arabia ita ce babbar ƙasar, babbar abokiyar Amerika, amma kuma ita ce Isra'ila kuma ita ce babbar abokiyar gabanta a Gabas ta Tsakiya. Kun ga idan yana da alaƙa da wani a ce wai munafurci ko wani abu, zai zamanto Saudi Arabia za ta so Isra'ila kamar yacce ta so a ƙasar Amerika. To wannan bai da alaƙa da wani abun da ake ce mai wai wani abu addini a siyasar duniya. Addini, in ka ga abu rikici na addini ya taso a siyasar duniya, rikici ɗaya ne, shine rikicin Shi'a da kuma Sunna. To a rikicin Shi'a da Sunnan ma mu duba wani abu guda ɗaya. Qatar tana goyon bayan Iran ta wani gefe, amma Qatar garin Ahlus Sunna ne. Garin Afghanistan suna tare da Iran 100%, amma ka san cewa Afghanistan gaba ɗayanta garin Ahlus Sunna ne? Pakistan tana tare da Iran 100%, amma ka san cewa Pakistan garin Ahlus Sunna ne? Sannan Pakistan tana tare da ƙasar Saudiya, amma Saudiya garin Ahlus Sunna ne. Amma kuma Pakistan tana yaƙi da Afghanistan, Afghanistan Ahlus Sunna ne. Sannan Pakistan tana shiri da Iran, Iran Shi'a ne. Iran kuma tana shiri da Afghanistan, Afghanistan Sunna ne. Iran tana gaba da Saudi Arabia, Saudi Arabia Sunna ne. A siyasar duniya babu wani abu da yake da alaƙa da addini a siyasar duniya, kuma babu aboki na dindindin. Iya abin da ake da alaƙa da siyasar duniya shine abin da ake ce mai national interest, wanda duk wata ƙasa akan wannan national interest ɗin take building ɗin foreign policy ɗinta. Yanzu idan mun yi magana akan cewa Iran tana yaƙi da ƙasashen can gabaki ɗaya, tana yaƙi da Ahlus Sunna ko tana yaƙi da Yahudawa, kar mu manta cewa ƙasar China tana ɗaya daga cikin ƙasar da ba a barin Musulunci su yi addinin su yacce ya kamata. Ba a barin Musulunci su yi addini yacce ya kamata. Hasali ma akwai lokacin da ake zargin ƙasar da taimakawa wajen kashe Musulmai, wata ƙabila na Musulmai. Amma kuma ƙasar China tana da alaƙa da Iran, alaƙa mai ƙarfi. Me yasa Iran bata yaƙi China ba? Sannan kuma ƙasar North Korea, North Korea ba ma Musulunci ba, baka isa ka yi wani addini ba. Duk wani addini da kai za a ɗauke shi a matsayin cin amanan ƙasa ne, kuma hukuncin ka za a ɗaure, yanke ma hukuncin kisa ne. Idan ma ka ci sa'a ba a kashe duka familin ka ba. Amma kuma Iran tana da alaƙa da North Korea, alaƙa mai ƙarfi na makami, wanda duk makaman Iran ma an tabbatar da cewa technology North Korea ne. Amma me yasa Iran kuma still take da alaƙa da North Korea? Ba ta yi faɗa da North Korea a madadin cewa ba ta bari a yi addinin Musulunci ba.
To ku biyo ni ku ji. Wannan abin gaba ɗaya bai da alaƙa da abin da ya shafi addini. Abin da yake da alaƙa da shi shine national interest. Yau da a ce ƙasar Isra'ila za ta yadda a kafa ƙasar Falastinawa, to da yau Saudi Arabia za ta yadda da cewa ƙasar Isra'ila ƙasa ce mai cin gashin kanta. Da maganan faɗa da ƙasar Isra'ila ya ƙare. Yau da ƙasar Iran za ta yadda ta yi magana da cewa da ƙasar Iran za ta yadda Amerika ta shigo ta sa hannun jari, da yau ƙasar Iran an daina yaƙi a ƙasar, sannan da za ta koma bin magana Amerika, an daina yaƙi a ƙasar. Yau da a ce ƙasashen Larabawa za su fito su bayyana goyon bayansu da Iran, duk da cewa ƙasa ne na Sunna, to da yau sun daina yaƙi da ƙasar Iran. Haka zalika yau da a ce ƙasar Isra'ila za ta fito ta goyi bayan, yau da a ce ƙasar Iran za ta fito ta goyi bayan Isra'ila, da yau ƙasar Isra'ila ta daina yaƙi da Iran har abada, har sai lokacin da goyon bayan nan ya janye. So mutane ya zamanto an fahimci menene national interest kafin in aka ga wata ƙasa ta yanke hukunci akan wani abu, a tabbatar menene dalilin da ya sa ta yanke. Kar ka je kana posting kana cewa a'a, ƙasa kaza ta juya wa musulunci baya ko yaya. A'a, abin da ya shafi national interest bai da alaƙa da addini. Abin da ya shafi alaƙan ƙasashe da ƙasashe bai da alaƙa da addini. Iya abin da yake da alaƙa shine me mutanenmu 'yan ƙasanmu za su samu. A huta lafiya.